أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu saurari, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa Mega Has 95.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Haka ma shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku kamar yadda kuke kasancewa da shi a kowane mako, wato ranar Asabar. A daidai wannan lokacin muna kasancewa ne tare da Malam Ali Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su a cikin wannan shirin. Malam, muna maka barka da zuwa a cikin shirin.
Barka ka dai.
Masu saurare, idan dai ba ku sha'afa ba, a makon da ya gabata malam na tsaka ga muna bayanin usulin sanin ilimin ɗabi'o'in dabbobi daban-daban, wanda ya ɗauko muna bayani akan ɗabi'ar zaki. Lokacin ya yi halin shi muka je ga amsa tambayoyinku. Yanzu kuma za mu cira ta ne zuwa tambayar ɗabi'un giwaye, ko kuma in ce ɗabi'un giwa. Malam, idan aka yi magana usulul ta'birin ru'ya, akwai ilmomin daban-daban waɗanda a cikinsu akwai ilimi na sanin ɗabi'un dabbobi, wanda a satin da ya gabata kayan mana bayani akan ɗabi'ar zaki, lokaci ya yi halin shi. Yanzu malam, za mu cira ta ne zuwa ɗabi'ar giwa. Idan aka ce giwa, menene ɗabi'unta kuma menene matsayin mafarkinta a cikin ilmomin da ake buƙatar malami ya mallaka kafin ya fara fassara mafarki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam malam.
A kamar da ya gabata cewa mun yi bayani kan abin da ya shahi ilimi na sanin ɗabi'u na dabbobi, wanda shi ma yana taimakawa ga mai fassarar mafalki domin ya fassara mafalki idan an yi shi da ɗaya daga cikin dabbobin da ake magana.
Na'am.
Kamar satin da ya gabata mai magana kan abin da ya shafi zaki da kuma ɗabi'un shi, sa'annan kuma mai bayani kan cewa mafalkin shi yana nuna cewa wani babban mai mulki ne, amma kuma wanda ba shi kyautatawa ga mutanen shi.
Na'am.
To ita kuma a giwa, ita ma kanta tana da ɗabi'un da take ɓanta da su.
Na'am.
Da bakin abin da ya shahi lokacin da ta ɗauki ciki har zuwa haihuwarta, wato tana ɗaukar dogon lokaci kafin ta haihu. Malamai waɗanda sun kasan wannan fanni sun ce tana shekara 7 kafin ta samu ciki, kuma in ta samu cikin yana daɗewa kafin haihuwar shi.
Na'am.
Sannan kuma mun ce duk abin da za a yi amfani da shi wajen fassarar mafalki, to dole ne ya zama to abin na yana da alaƙa da addini, Alƙur'ani ko hadisi ko wani abu wanda yake da tasiri ga shari'a ta musulunci.
Na'am.
To ita giwa tana da sura musamman kanta wadda Allah ya saukar game da sha'anin abin da ya shahi mutanen Ashabul Fil ɗin. To ana amfani da shi wajen fassara ma mutum mafalki idan ya yi mafalki. Idan dai mutum ya mafalki farko game da abin da ya shahi giwa, to tana nuna cewa wani mai mulki ne kuma ba ajami, wanda ba balarabe ba ne.
Na'am.
To kuma yana nuna idan wani shi ko mai mulki ko kuma wani mayaƙi, wani babban soja ya mafalkin gashi ya hau giwa, to inda yana fuskantar wani yaƙi tare da wasu mutane, to shi fasa shi domin ba za a yi nasara ba, domin wancan abin da Allah madaukakin sarki magana kan cikin Suratul Fil ɗin. Shi wannan Abrahatal Ashram ya nufi ya yaƙi a ƙasar Ka'aba, ya nufi ya yaƙi Ka'aba, amma kuma bai samu damar cin nasara ga wannan ba.
Na'am.
Wannan shine yasa sai malaman tabiyar ru'ya suka ce idan wani mai mulki yana fuskantar wani faɗa tsakani ne da wasu mutane ko wata ƙasa, ko kuma wani kwamanda na yaƙi yana fuskantar wasu mutane mafalkin ya hau giwa, to lalle wannan yaƙin ba zai yi nasara kan shi ba.
Na'am.
Hakanan kuma suka ce idan mutum wanda yake mai aure ne sai mafalkin gashi ya hau giwa da rana tsaka, to yana nuna cewa zai saki mata ta saki uku wanda babu kome gare shi.
Na'am. Malam, kenan hakan na nufin giwa tana da wasu ɗabi'u ko kuma in ce wasu halaye waɗanda suka keɓanta ta ta kasance ta daban a cikin sauran dabbobi.
Eh, tana da ɗabi'u masu yawa waɗanda da akwai lokaci sai mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya domin mutum ya fahimci ta, ya ji, ya san wadda ɗabi'unta yake.
Na'am.
Ita tana taso ta yi ɗabi'a ma da ɗabi'u na mutane.
Duk da irin rasuwa, in an kai rasuwa da mutane ka damuwa, haka ita ma take damuwa, kuma tana da ƙyacewa ga in an yi mata abu sai ta rama. Duka dai waɗannan ɗabi'unta ne.
Na'am. Kenan haka na nufin, malam, ita ma giwa sanin ilimin ɗabi'unta yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga malamin da yake son ya mallaki ilimin fassarar mafarki.
Ai ba giwa ɗaya ba, duk namun daji suna da tasiri sosai ga abin da ya shahi sha'anin fassarar mafalki, domin su kawo da an ka faɗi cikin usulu tabirin ru'ya, mahi yawa galibin su mazaje ne. Hakanan kuma tsuntsaye su ma kansu galibin su mazaje ne. Su dai tsuntsaye ana lura da yanayinsu, domin su malaman tabirin ru'ya sun kasa tsuntsaye zuwa kashi biyu. Akwai waɗanda suke kira zurishin arudiyun wa zu jildin hawa'iyun. Wato wasu ga al'ada dai duk abin da adda gashi da hikahikai tashi sama shike yi. To kuma sai an kaɗan samu saɓani, zaka ganin irin zakara gashi ƙasa yana da hikahikai amma ba tashi sama shike yi ba. To shi suke ce mazurishin arudiyun. Wato ma'abuci gashi da hikahikai amma ga ƙasa shi ka tafiya.
Eh, bai hira
Da akwai kuma wanda suke kira zujildin hawa'iyun. Shi kuma abin da an al'adanta duk abin da bai da gashi ba tashi sama shi ke yi ba. To shi na sai suka ce shi kuma jemage gashi hwata ce gare shi ga jikin shi amma yana tashi sama. To kowane su sun hiddan mai matsayi ne daban, har ma suke amfani da kowane tsuntsu wanda yake tsuntsu ne mai tashi sama, idan dai ka gane baka gane shi da fata kunne ba ta hito haka kawai da ta mutane take, to kwai shi ke yi komi girma ne. Suka ce kuma idan ka gane shi da fata kunne ka ta mutane, to komi na haihuwa shi ke yi, komi ko da ko siffa ta tsuntsuta gaba ɗaya. To wanda ɗan adam ka haihuwa haka shi ka haihuwa. To bayan sun rarraba su haka nan sai suka ce to kuma shi a tsuntsayen kuma aswat nasu, saututtukan su, su ma kansu suna da tasiri sosai. Misali mutum ya ji sauti na tsuntsu, to sai sun ka ce za a lura a gani wani irin tsuntsu ne, shin tsuntsun na bakin ruwa ne wanda can yaka rayuwa ta bakin gulbi, ko wanda annan tare da mutane ne yana zama. To sai suka ce idan an ka ji sauti na tsuntsu wanda yake
rayuwa ta
yana rayuwa ta ciki can bakin gulbi, sai sun ka ce to shi jin sauti ne musiba ne.
Subhanallah.
Shi kuma wanda yake yana rayuwa nan cikin mutane, sai sun ka ce to sai a saurara, kai da ka ji kukan, in kana iya mayyazewa ka faɗi ka ce wai tsuntsu kaza ne ni ji kukan shi.
Eh, misali nan muna da tsuntsayen da ke rayuwa a cikin mu irin kurciya da hankaka da sauransu.
Tantabaru da dai waɗanda a kusa kusa ga mutane. To in kana iya gane wannan, in ka faɗi sai a ce to ga abin da a fassara ka. Idan ko baka iya ganewa, sai shi ma malamin da zai fassara mafalki sai ya tambayi ka ya ka ji sautin tsuntsun. Idan ka ji sautin tsuntsun cewa mai daɗi ne, sai su ce to samun alheri ne. Idan ko ka ji shi sauti ne wanda yake tada hankali, to sai su ce wannan shi ko ba shi da kyawu. To haka dai malamai suka kakkasa abubuwan kamar wadda ka'ida ta ta'abirin ru'ya take.
Na'am, dama malam za mu je ga tambayar ɗabi'un tsuntsaye da matsayin mafarkinsu a cikin mutane. Sai gashi kuma ka koro mana bayani a cikin bayanin da ya gabata na giwaye. Malam, ko akwai wasu ɗabi'u waɗanda da tsuntsaye?
E, tsuntsaye ana amfani da ɗabi'unsu cewa mutum ne mai yawan yawo. In kai mafalkin tsuntsu ya danganci wani irin tsuntsu ne. In tsuntsun nan a ce misali mu ɗauki mu ce shaho ne, to sai a ce wani mutum ne wanda yake azzalumi ne, yana ƙwace.
Subhanallah.
To kuma mutum ne wanda bai zama wuri guda, saboda duk ɗabi'a tsuntsu yawo yawo yake yi, bai zama wuri guda. To da irin waɗannan ɗabi'un ana amfani da su suma.
Na'am. To ma saurare dai kada ku sha'afa, shirin fassarar mafarki ne a musulunci ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa Mega Hastas inda 5.5 a bisa zangon FM da ke nan babban birnin jihar Sokoto. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su. Haka ma shirin fassarar mafarki a musulunci wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin a kawo muku shi a kowane mako. Yanzu malam, bari mu je ga tambayoyin da masu saurare suke ga aiko mana, kasancewar akwai tambayoyi da yawa. Bari mu fara da wannan tambayar da ke cewa, Assalamu alaikum, ni matar aure ce daga Farfaru. Babana ya rasu, sai in yi mafarkin Sai yana ce mini in fito in ga sabon gidan da ya gina. In na bi shi sai ya gwada mini ɗakunan gilasai masu ƙyalli, kuma mu yi ta zagayawa cikin shi, kuma yana sanye da kaya farare. Shi kenan na farka. Malam, ka ji tambayar wannan buyar Allah daga Farfaru.
To wannan mafalkin nata yana nuna cewa lalle mahaifinta ya samu rahama ta Ubangiji.
Na'am.
Domin su malaman ta'abir ru'ya suka ce shi wanda an mamaci, in mutum mafalkin shi zai lura da abubuwan da ya gane shi ciki.
Na'am.
Ko ya faɗa mishi da baki ko kuma ya mishi ishara. Duka ana lura da su. Idan yanzu wani ya rasu sai kai mafalkin shi gashi yana rawa. To wannan yana rawa ana mai kiɗi yana rawa ya nuna cewa ya samu rahama ta Ubangiji kenan.
Na'am.
To haka kuma ka ganin shi ya tafi da kai ya kai ka wani wuri wanda yake wuri na mai kyawu, kuma ya nuna ma cewa a gashi shi a gidan da ya gina ko wani abu, shi ma samu rahama ce ga shi wannan mamacin.
Na'am. To madalla wannan buyar Allah, da fatan kin ji amsar tambayar ki, da fatan Ubangiji Allah ya ƙara mishi rahama. Malam, bari mu je ga tambayar mu ta gaba da ke cewa salam Garkuwa FM, malam dan Allah a fassara min mafarki na. Na yi mafarkin Sayyidina Abubakar ya bani hannu mu gaisa. To sai dai wannan tambayar ba mu sani ba ta fito ne daga namiji ko kuma mace. Malam, ko akwai wata hikima da za ka yi wajen amsa wannan tambayar?
To da an san namiji ne ko mace ko kuma yana wani aiki babba ko makamanci ne da zai yi samun fa'ida sosai.
Na'am.
Amma dai a taƙaice shi mafarkin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana nuna cewa mutumin nan in dai wani babban mutum ne yana hulɗa ta wani aiki babba, to zai samu ɗaukaka sosai kuma zai samu kusanci ga wani babban mutum wanda yake babu kamar shi. Amma kuma in mace ce ita ma kanta za ta samu ɗaukaka cikin duniya, sa'annan za ta yi zuri'a waɗanda yake za su samu arziki sosai kamar wada yake cikin sira ta shi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Na'am. Na'am. To masha Allah malam, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwar taka. Masu rare, shirin fassarar mafarki ne ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa Mega Hastas 5.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su. Inda a yanzu muke ci gaba da amsa tambayoyin kuma masu saurare, kuma kada ku sha'afa za ku iya turo muna tambayoyin ta namba waya kamar haka: 07063606692, ma'ana 070 6360 6692. Da fatan za a ci gaba da kyautata rubutu da kuma cika sharuɗa da ƙa'idodin da malam ya bayyana mana wanda ake buƙatar mai son duk a fassara masa mafarki ya bayyana a cikin saƙon da zai turo. Kada kuma a shafa, saƙo ne za a turo ban da kira. Malam, bar mu je ga tambayar mu ta gaba wacce ke cewa salam Garkuwa FM daga Acida, na yi mafarkin kashi. Malam, ka je tambayar wannan boyar Allah, ko shi dai babu jinsi, namiji ne ko kuma mace?
Wato shi ma kan shi dai kashi mutum mafalkin shi abu yana da tawili da yawa. Na farko dai in ka taka shi ɓacin rai ne. Shi kuma samun shi busasshe, shi ko samun dukiya ce.
Na'am.
Wata dukiya za a samu ta wani hanya.